A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani rahoto kan talauci a Afirka ya nuna cewa mutane za su ci gaba da karɓar gashi sakamakon yadda rayuwa ke ci gaba da yin tsada. Su kuwa masu nikan inji da ke zaune a sabuwar kasuwa na neman sabon gwamna ne da kar ya bari a tashe su daga inda suke sana'a.
A taimaka mana don Allah a mallakar mana shi.
Sannan su kuma al'umma na ci gaba da kokawa sakamakon tsadar ababen hawa. GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada ake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma dai waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa idan da a ce ɗan adam ya san yadda arzikinsa ke bibiyar safiya da ajalinsa, to da tabbas al'umma sun daina ta da hankalinsu wajen ganin sun mallaki abin duniya ko ta halin kaka. Domin kuwa shi ɗan adam da ake ji da ganinsa ba fa ya taɓa komawa ga mahalicinsa face ya cinye arzikin da Allah ya rubuta zai samu a doron duniya. Wadda hakan ke nuna da cewa duk wanda ya rungumi haƙuri to tabbas ya rungumi nasara, domin Allah da ya kwantar da giwa shine yake ɗaga jariri. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da labarin yadda mahukuntan asibitin FMC da ke birnin Kudu a nan jihar Jigawa suke ankarar da mu dangane da labarin ƙorafin mutanen Kangire da suka yi kan gonarsu da suka ce an amsa ba a ba su diyar kirki ba. Satin da ya wuce shugaban asibitin ya zo nan gidan da takardun bayanan da ke nuna da cewa mafi akasarin waɗanda suka yi magana cikin masu ƙorafi ba masa cikin list na waɗanda ke da gonaki a wajen, illa na jiran waɗanda ma ke cewa gonakinsu sun kai fiye da na miliyan 20 ko 15 taɗi ne. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yanzu sai zancen da roƙon da mutanen da ke da shagunan niga a sabuwar kasuwar Dutse na roƙon masu iko da su dubi girman Allah da ma'aiki, su duba maganar raɗe-raɗin da ake yi na cewa za a tashe su bayan da suka ce sun yi shekaru aƙalla 15 suna cin abinci a wajen. Kira ne daga sabon gwamna da ya dubi girman Allah da ma'aiki ya taimaka musu a matsayin su na masu iyali idan ma da waccan magana.
Suna na Badamasi Sa'idu Adam, ni ne vice chairman na ƙungiyar masu injin nika da ke Dutsen jihar Jigawa. Shine muna so da Allah akwai abin da ya bujiro mana na tashin mu da za a yi, za a canza mana guri. Saboda haka ne muke roƙo da kuma fata kamar yadda aka sayarwa kowa, mu ma a taimaka a mallakar mana da namu gurin, a sayar mana, duba da yadda muka daɗe a gurin nan muka raya shi kimanin shekara 12, amma ga shi rana tsaka saboda mun raya gurin mun gyara shi, wasu kuma sun zo suna ganin sa kamar ba mu sha wahala da gwamnati. Amma a taimaka mana don Allah a mallakar mana shi kamar yanda su ma na cikin kasuwa da na gefe-gefen ta aka mallakar musu gurinsu suke zaune a ciki. Mu ma muna so don Allah a taimaka a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma 'yan jiha samu mu biya.
Alhaji Baban Damo, ana ce mai Alhaji Zakarai. Da muka zo muka zube injinan nan, gwamnati ta nuna mana gunnan muka kafa yau shekara 10. Taimaka a mallaka mana wannan guri da ihsani ya kama. Za mu yi na koma waje dai na sa yara na ce ku zo ku taimaka.
Baya da haka taimaka mana don Allah a duba a gani tun daga kan sarakunan mu da duk masu ruwa da tsaki da wanda suke ga za su iya taimaka mana, don Allah a taimaka.
Damuna za mu
Wannan guri saboda in mun ce za mu tashi yauwa shine akwai dimbin asarar da za mu yi.
To da fatan dai waɗanda abin ya shafa za su duba. To yanzu sai gwamnatin Kwara, inda ta amince da dokar matakin wucin gadi na rage adadin kwanakin aiki a cikin gwamnati a jihar kenan domin ragewa ma'aikata raɗin da janye tallafin man fetur zai haifar. Wakiliyarmu Maryam Shehu Dalhatu na da ci gaban wannan labari.
Da sakataren yada labaran gwamnan jihar Murtala Atoyebi ya fitar kuma aka wallafa a shafin gwamnatin jihar na Facebook ya ambato shugabar ma'aikata a jihar Mrs. Susan Modupe Oluwale na bayyana matakin. Mrs. Oluwale ta ce gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ne ya bayar da umarnin rage kwanakin aikin gwamnatin na wucin gadi daga kwana 5 zuwa 3 a kowane mako. Mrs. Oluwale ta umarci shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke faɗin jihar su gaggauta tsarawa ma'aikatarsu kwanakin da ya kamata su je aiki. Shugabar ma'aikatar jihar ta kuma gargaɗi ma'aikatan kada su tozarta wannan karamci da gwamnan jihar ya yi musu.
Tana cewa za a tsananta lura da kai ziyara ma'aikatu domin tabbatar da cewa ana bin dokar yadda ya kamata. Sabon shugaban ƙasar ne da ya sanar da matakin janye tallafin man fetur a jawabin da ya gabatar bayan shan rantsuwar kama aiki. Matakin da ya haifar da tashin farashin man a faɗin ƙasar. Abun kuma ya sa direbobi suka ninka kuɗin mota a ƙasar, lamarin da masana ke ganin zai haifar da tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Tuni dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC tare da wasu ƙungiyoyi suka yi barazanar shiga yajin aiki matuƙar gwamnatin ƙasar ba za ta janye matakin cire tallafin man fetur ɗin ba.
To Maryam, tun da magana muke yi ta tattalin arziki, yanzu haka arzikin ƙasashen Afirka na tafiyar hawainiya ne kuma mafi muni a tarihi. Wakilin mu Saratu Muhammad Kiyawa na da ci gaban wannan rahoto.
Wani sabon rahoto da hukumar kula da harkokin tattalin arziki ta fitar ya nuna cewa manyan ƙasashen Afirka da suka fi girman tattalin arziki da suka hada da Afirka ta Kudu da Masar da Najeriya da Algeria suna samun ci gaba mafi kankanta a nahiyar. Haɓakar da aka samu a baya ta samo asali ne ta hanyar albarkatu, a cewar wani babban jami'i. Rahoton ya nuna cewa yadda waɗannan ƙasashe ke gudanar da tattalin arzikinsu ya jawo koma baya ga ci gaban nahiyar baki ɗaya. Idan aka yi la'akari da ci gaban da aka samu cikin shekaru 10, an samu karuwa da kashi 3.3, wanda ba shi da armashi idan aka dubi karuwar yawan jama'a. Amma akwai manyan bambance-bambance a cikin Afirka. Rahoton ya kara da cewa ƙasashen da ke kan gaba wajen bunƙasar tattalin arzikin a nahiyar a koda yaushe su ne ƙasashen gabashin Afirka, musamman ƙasar Rwanda. A baya-bayan nan wasu ƙasashe a yammacin Afirka kamar Ivory Coast sun samu karuwar ci gaba. Sakamakon haka, mai binciken ya ce nan gaba ci gaban zai ta'allaka ne akan ƙarfafa kasuwanci tsakanin yankuna da taimaka harkokin kasuwancin Afirka wajen haɓaka da kuma inganta ma'aikata.
Duk dai akan wannan gaba, labarin da yake shigo mana daidai wannan lokaci na nuna cewa ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta soke yajin aikin da ta kira 'yanta su shiga a ranar Laraban nan, wadda hakan ke nuna da cewa maganar wannan yajin aiki ba ta so ba. Yanzu sai wakilinmu na fadar mai martaba Sarkin Dutse, Ibrahim Uba Yar Gaba, da yake bin tawagar sarki zuwa zagayen rangadin da yake yi a gundumomin hakimai. Yar Gaba, yau ina mai martaba ya je ne?
A ci gaba da rangadin da mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi CFR yake yi a gundumomin masarautarsa 28. Mai martaba Sarkin Dutse a yau ya ja hankalin al'ummar gundumomin Zareku da Miga a kan su dukufa wajen yi wa shugaban da suka zaɓa a matakan jiha da kuma ƙasa addu'o'i na fatan alkhairi. Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya ce matuƙar wato za a dinga wa shugabanni munanan addu'o'i, to ba za su gudanar da mulkin su kamar da ya kamata ba.
Allah ya ba mu sabuwar gwamnati a wannan jiha tamu da Najeriya. Ya zama wajibi mu taya su da addu'a saboda Allah ya ba su ikon yi mana adalci. A guji zagin su ko ci musu mutunci, domin wannan ba zai haifar da alheri ba, sai mummunan abubuwa da su biyo baya. Saboda haka idan kuka la'ance su sai su taɓe, sai su ƙi mana aiki. Amma ko laifi suka yi ko kuskure suka yi, sai a yi musu addu'a a ce Allah ya sa su gane, Allah ya shirye su, amma kada a la'ance su.
Mai martaba Sarkin na Dutse ya hori al'ummar da su guji ta'adan nan ta saran bishiyoyi barkatai, domin hakan yakan kawo hamada a ƙasa.
Muna fatan za a sa ido duk inda aka ga ana sare-saren bishiyoyi, za a kai su gaban hukuma mafi kusa.
Ya neme su da su baiwa jami'an shirin idayar jama'a cikakken haɗin kai da goyon baya matuƙar aikin ya zo shirin da za a gudanar da shi.
Za a zo za a yi ƙidayar ɗan adam na duka Najeriya. Saboda haka muna so kowa ya fito ƙwansa da ƙwarƙwatarsa domin a ƙirga da kowa da kowa. Amfanin wannan ƙidaya da za a yi zai nuna yawan jama'ar da suke kowace al'umma. Wannan yawan da shi ake amfani ake ba wa gwamnatin wajen kasafin rabonta daga gwamnatin tarayya. Saboda haka idan dai har ana so, musamman irin wayannan ayyukan tituna, idan ana so a rinƙa samun irin wayannan ci gaba, dole sai mun fito an ƙirga kowa da kowa, domin wannan kuɗi da za a kawo wa kasafin kuɗi da za a kawo wa ƙaramar hukuma da gwamnatin jiha, Ya ƙaru yadda za su iya mana aikace-aikace da muke buƙata.
Mai martaba sarki yana tare da babban ɗan majalisar sarki Basiru Muhammadu Sanusi da jakadan sulhu da wamban Dutse Alhaji Mustapha Aminu da sarkin dawaki mai tuta da kuma sarkin fadar Dutse a yayin wannan ziyara.
To Allah ya taimaka, yanzu sayar da kayan masarufi ya tsefe a kasuwanni saboda tashin fetur, har ma kuma 'yan kasuwar da ke sayar da abinci suka fara bayyana halin da suka samu kansa ciki.
Kwada nawa muke sayan tumatirin nan? ₦25,000 muke saya. A yau ɗin nan wallahi a yanzu haka nan sai da na kira Kano abin da ake sayarwa 30,000. Kaga so mu wannan abu gaskiya ba abin da mu ce dai mu addu'a, saboda da dai muna ganin kaman gwamnatin baya tana gallaza mana. To yanzu kuma abin yana nema ya juye, kaman mu ce ai gara baya ma akan gaba.
Fetur kan ya taɓa su, kayan miya ya taɓa sosai, saboda yanzu yawanci kayan miya da ake kawo daga nesa ake kawo shi. A da lokacin da suke kawo mana kayan na mota ɗaya na biyan 30,000, 50,000, wasu 100,000. To amma sai ka biya 150,000 ko 200,000. Kaga dole a ce kaya ya kuma ya ƙara tsada kuma ya ƙara hawa bisa gashi ma har yanzu ma gaskiya tumatir kwando ɗaya muke fama da shi a rana ɗaya, saboda ba yanda za a ce an sayi tumatir dubu wajen 40,000.
Domin da muna sai da shinkafa nan 1,600, 1,600 da naira 50. To amma sakamakon wannan ƙarin mai da aka samu, ga shinkafa ta tafi naira 1,800. Kaga al'amarin sai dai addu'a.
Farashin na mai gaskiya ya fi kasuwanci sosai. Wato in ka ɗauka kasuwanci gaskiya ya samu tawaya sosai. Yanzu misali in ka ɗauka da baƙi suna shigowa daga nesa, amma wallahi yanzu yawanci ba sa shigowa.
Mu koma taɗin kan alkawarin da muka ɗauka muku na kawo muku matsalar 'yan acaɓa dangane da shirin da suke yi na tashin kuɗin acaɓar, kamar yadda shugaban 'yan acaɓar ya zo yana tabbatar wa duniya. Duk dai akan wannan batu, al'umma na ci gaba da kokawa sakamakon tsananin da ake ciki na tsadar ababen hawa, wadda har ta kai wasu na yin tattaki da kafar su. Mai sauraro, wannan fana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanar da aniyar janye tallafin man fetur ɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi cikin jawabin da ya gabatar bayan saɓararar rantsuwa. Yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333. Sai dai kafin mu karɓi ra'ayin naku, an ankarar da mu cewa labarin da muka baku a jiya na sabbin shugabannin 'yan kurkura, ba wai a'a iya 'yan kurkuran ne su kaɗai ba, akwai 'yan kanta da kura duka a haɗe suke.
Alaikum Malam Muliya, mai magana Musa Harkalla da ke garin Kukuma. Mutane suna ta kuka akan janye tallafi mai, jalla tallafin mai. Malam Buliya, muna harka ta rayuwa. Tsakani da Allah ba fa a ci gaba a rayuwa har sai in an sha wahala, an shiga wani ƙalubale na rayuwa. Mutane sun manta da baya, ya ka iyayenmu na baya, irin rayuwar da suka yi a baya, su ba san ma meye man fetur ba. To yanzu an zo an janye tallafi, mutum nawa ne kwata-kwata suke amfani da man fetur? Idan misali kana magana tallafi, an sama tallafi, kwara wannan tallafin da aka janye na man fetur a ce an je an sa maka hi ɓangaren harkar noma, shine zaka amfana. Amma mafi yawanci majority mu 'yan Najeriya ba amfani muke da wannan tallafi da ake sawa a cikin harkar mayi ba.
Assalamu alaikum, mai magana Kabiru Muhammad. Muna ƙara yabo da godiya ga direbobinmu na hanyar Dutse Birnin Kudu Gwaram saboda irin sauƙi da suke mana. Da can muna biyan ₦500, amma duk da wannan ƙarin mai da aka yi sai muka ga 200 kawai suka ƙara mana daga Dutse zuwa Birnin Kudu. Maimakon wasu wuraren da za mu ga suna ninka kuɗi inda ake biyan 1,000 a ce ana biyan 1,800 ko 900 ko 2,000, amma su wannan suka ƙarin 200 kacal. Muna godiya, Allah saka musu alkhairi, Allah ƙara musu buɗe, Allah sa musu albarka.
Mai magana Comrade Hassan Muhammad Kullin Kota Gabas Wurno. So alhamdulillah, yau zan bayyana ra'ayina ne game da fannin halin mutum sabulun wankansa wanda GI ke gabatarwa. So gaskiya zan iya cewa cikin wannan labari, duk da dai labari ne, amma ana ɗaukan darasi ba ɗan kaɗan ba a cikin wannan labarin. Tunda lura da cewa a cikin musamman ma wannan labari na wanda ake ciki a yanzu, a hakikanin gaskiya ne zan iya cewa ma ina ɗaukan darasussuka a cikinsa fiye da ma wannan ɗauka a baya. Domin labarin gaskiya iya da cikakken ma'ana sosai da sosai, saboda ya taɓo ɓangarori da dama na rayuwa. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa hukumar gudanarwar gidan Rediyo Freedom jajirtattun ma'aikata irin ku. Allah kuma ya samu gama da duniyan nan ƙalau. Daga naku, Mai ƙaunar gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, Comrade Hassan Muhammad Kullum Kota.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Filin yau da gobe, sunana Umar Siyasa da kan karamar hukumar Albasu a jihar Kano. To muna taya ango da amarya murna wannan aure da aka samu. Allah sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Malam Basir, kai ma muna fatan Allah ya nuna mana haka mu shigar da kai daga ciki. Fatan za ku tsaya lafiya. Sako daga Umar Siyasa karamar hukumar Albasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Bilyamin, sannu da aiki, da fatan kana lafiya. To har ga Allah shi wannan shugaban da suka zaɓa, shugaban ɗan kurkura, to Allah ya taimake shi ya musu aiki tukuru yanda ya ɗauki alkawari har rantsuwa yi. Da kuma bayan Allah da yake cewa saboda mai yayi tsada za a koma hawan jaki. To jaki fa ba irin mashin ba ne, saboda haka ka kula, kar ka je ya tutsu da kai a ƙasa. Malam, kai kuma da aka ɗauke wa rago, to ba abin da za mu ce ko tinkiya, sai dai mu ce Allah ya bayyana, saboda kar kai abin da za ka ce, saboda duk dai wani musulmi ma ɗan uwan musulmi ne shi.
Duka duka a nan wannan shiri yake da a yawa waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris sun na gabatar, roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da yi mana tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakara ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.